Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaban karatunmu na littafin Fiqhu Al-Muyassar. Malam ya ce babu nawaqidul wudu'i, babun da zai bayani game da abin da ke warware alwala. Malam ya ce wa nawaqidul wudu'i, abin da ke warware alwala guda biyu ne, imma ahdathun, ko dai hadasi, wa imma asbabun, ko kuma dalilin da ke samar da hadasin, wato sababin hadasin. Malam ya ce fa ammal ahdathu, amma shi hadasi wanda yake kare alwala kai tsaye, fa kullu kharijin minas sabilaini, dukkan abin da yake fita ta hanyoyin nan guda biyu, wato ko gaban mutum ko duburarsa, alal mu'tadi, a bisa al'ada. Malai ce kal bauli, kamar bawali. Kun ga ta gaban mutum yake fita, namiji ko mace, yana kare alwala kai tsaye, hadasi ne. Wal maziyu, da maziyi, wato wannan farin ruwan da ke fita mara kaurin nan mai haske, wato wanda yake tashi lokacin sha'awa ko lokacin tunanin jima'i ko kuma lokacin maganar jima'i ko kuma lokacin kallo ko na makamancin irin wannan yana fita. To wannan shi ma hadasi ne kai tsaye. Wal wadiyu, wadi, shi ma hadasi ne kai tsaye. Wal maniyu ko wal maniyi, haka maniyi shi ma hadasi ne kai tsaye. Wal gha'iti, da kuma bayan gida. Kun ga wannan ta dubura yake fita, shi ma hadasi ne kai tsaye, yakan karya alwala. War rihi, haka nan tusa, shi ma ta dubura yake fita, shi ma hadasi ne kai tsaye, yakan karya alwala. Wa khuruju damil haidi, da kuma fitar jinin haida, shi ma hadasi ne kai tsaye wanda yake karya alwala. Wan nifasi, da kuma jinin haihuwa, shi ma hadasi ne kai tsaye wanda yake karya alwala. Malai ce to wa'annan su ne malai mana bayani game da mene, game da ahdath. To sai asbab, sai malai ce wa ammal asbab, amma sabubban da ke kaiwa zuwa ga hadasi ko kare alwala, fa zawalul aqli, gushewar hankali. Mutum yayi alwala sai ya suma ko farfaɗiya ta kama shi, to sai ya sake alwala. Wa bi jununin, haka hauka, mutum yayi alwala sai hauka ta kama shi, da ya warware sai ya sake alwala. Aw sukurin, ko kuma ya sha kayan maye, mutum yayi alwala sai ya sha kayan maye, maye ya kama shi, zai iya yin bawali ko zai iya yin tusa bai sani ba, so in yi farfaɗo sai ya yi sake alwala. Aw igma, ko suma, idan mutum ya alwala ya suma, bayan ya farfaɗo sai ya sake alwala. Aw nawmin thaqil, ko kuma bacci mai nauyi, duk da malamai sun bambanta, akwai bacci mai nauyi dogo, akwai bacci mai nauyi gajere, duk yana na alwala. Akwai kuma bacci mai tsawo mara nauyi, haka haka dai ga sun duk malamai sun yi bayani akan su. Wa masu zakari bi shahawatin, haka nan taɓa zakari ta hanyar sha'awa, ma'ana mutum yana sha'awa sai taɓa zakarinsa, alwala ta kare. To amma gaskiya wannan akwai maganganu akai, wato ko ka taɓa azzakarinka da tafin hannu ko da dan sha'awa ne, idan har mazi ko da kar sha'awar, in mazi bai fito ba ko mani bai fito ba, alwalarka na nan bata kare ba. Wannan zance shine zance mafi inganci a taƙaice. Amma waltiqa'ul khitanaini, haka nan ma haɗuwar azzakari da farji, so wannan shi ma na kare alwala ko da ba inzali ba, in dai kan azzakari ya shiga farjin mace, ko da ba duka azzakarin ba ne, in dai sun haɗu to alwala ta karye, hadasi ya samu, kuma babban hadasi ma, don sai an yi wanka. Wallahul musta'an, Allah ya ba mu dacewa. Don shiga ajin mu a tuntuɓe mu ta wannan lamba.